Da hanya ka aje manyan motoci bakin gidanka, parce que c'est pas un parking pour gros camion. Ƙaramin motar ka kana da hanya ka aje ita ma in ba ta tare hanya, parce que hanya ta kowa ce. Don ka bakin gidanka an ka sa ma sabo, kakka ce a bakin gidana ana sa sabo. Eh mana. Don ka wannan muka yanzu a tattauna, in muka gane mu juna sai ku ga abu zai tafiya daidai. Ya gane lokacin da an ka ba manyan motoci na yawo ga AD kuma 1 2 3 4 5, ba kullum ba sai an yi répéter wanga abu. In an haɗi so guda kowa ya gane. Yanzu direbobin naku su ne za ku tarawa ku huda musu. In ba su yi haka nan ba, dole su gamu da gendarmerie da police. Inda kaka sabkewa, in ka kawo wuta, ka kawo lampadaire, ka sa ampoule néon da rana, kamar yanzu da rana kaga za a maka sata. Barawon ya tashi sata ko da rana kirki yana sata. Kai ka san da za ka yi ka sabke kaya da ba a yi maka sata ba. Amma in kamar cikin quartier an tabbata da lalle barayi sun yawa, sa'an nan akwai mataki da za a ɗauka, saboda ba dan kai ba, saboda gudan quartier a yi sécuriser mutane su aikinsu, ko ba haka ba? E, ba a ce kowa in yana sabke a kamar security, a'a. Amma ana ɗaukan mataki kamar an tabbata da cikin quartier barayi sun fara yawa saboda wane na yana da charge, mu akwai mataki da za mu ɗauka ya farko.
Ganoni daga baya aka ce za a sake gamuwa a yi wani babban taro wanda za a sa kowa da kowa. Yau kun ga duka merori AD suna nan, AD ville, babban AD na Yamai da kanshi yana nan. A yi wannan zancen da muka gaya muku yadda ake sa sabo, tunda da yawa ba su sani ba, sai an sa sabo su ce an yi aiki ba daidai ba. Shine muka zo a ƙara tattamna don kusan doka doka ce, tana gyara ka ba ta gyara ka, dole ka bita. Shine za a yi tattamna mu tsai da magana guda, kuma shi za a yi. Bancin shi kuma wannan heure da ake ce ma heure de pointe, lokacin da ya kamata motocinku su rinka hita, shi ma akwai doka ta tsara komi. Shi ma za a tattamna a gaya muku a tsaida, ba a huce doka, tunda Nijar kin nan da kuke gani ta kowa ce, taku ce, tamu ce, tasu ce, ta kowa ce. Aka tsara doka, dokan nan bisan kowa take ta zamna. Kuma na ƙarshe shine wannan jaugeage, kun ce ba a baku, ku da kanku ai kun gani me yasa ba a ba da motocin nan da ake yi citerne. Bai kamata ba, a nan ake laɓewa wani wuri ana yin su, ba a respectan norme, ba a respectan ka'ida ko guda. Shine yau zancen da za a tattamna kuma a goya muku gaskiya. Ku da kanku kun sani, gwamnan jihar Niamey bai ɓoye maka komi. Abin da zai gaya maka a nan wurin shine zai faɗi a can. Gaskiya za a faɗi, za mu yi magana tsakaninmu gaban AD ville, kun gan shi tare da les différents AD de Niamey. An zo a tsaye da magana guda kuma bisanta za a yi a ƙare.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani a ranar yau ina ne ya jagoranci zama na majalisar wato tsaro a fuskar jihar Damagaram. Masu ruwa da tsaki kan batun da ya shahi wato samun zaman lahiya da kyautata tsaro mai kyau a wannan jiha ta Damagaram sun halarci wannan zaman taron, kuma suna fatan ganin cewa za a canza yawu tare da bayar da shawarwari na gari domin ganin cewa an samar da tsaro mai kyau a faɗin wannan ƙasa. Kasu Mutari da Lawali Usaini na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Mahimman abubuwa guda biyu, wato mahimman zantuntuka guda biyu ne wannan taro na musamman na majalisar jiha mai kula da sha'anin tsaro CRS zai wato tattauna a kansu. Kamar yadda aka sani, wannan majalisa tana da nauyin jubla kula da dukkan wani sha'anin tsaro a cikin wato wannan jiha ta Damagaram. Don haka daga cikin irin waɗannan abubuwa guda biyu da za a tattauna, akwai wato magana ta farko daga cikin wato doka da gwamnatin ƙasar mu ta ɗauka don a yi taka tsantsan bisa ga maganar barace-barace wanda ke ɓata sunan ƙasar mu gabaki ɗaya a ƙetare. Wannan magana ta barace-barace, gwamnati ta ba da izini a ɗauki wato ƙwararrun matakai, a yi aiki da doka yadda ya kamata don hana irin wannan yawan barace-barace ƙasashen waje ko hutama daga ƙasar nan tamu da niyyar tahiya waɗansu wurare domin gudanar da wannan barace-barace.
Wanda bayan ɓata ƙasarmu yana cin mutuncin ƙasar nan tamu da kuma duk waɗansu abubuwa da muke kokowa na ci gaba a huskar wato duniya gabaki ɗaya. Don haka gwamnati ta yi kira da babban murya a yi taka tsantsan a huskar dukkan jihohin ƙasarmu don yin Allah wade da kuma hana kwata-kwata irin wannan al'amari na huta yawon barace-barace da muke gani a sassa daban-daban cikin ƙasar nan tamu. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu wanda wannan zaman taro na majalisar wato tsaro na huskar jihar Damagaram zai tattauna a kai shine maganar wannan ayar doka daga ofishin ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci da kuma wato kamfanoni, wadda ke magana bisa kan hani kwata-kwata na huda dabbobi zuwa ƙetare daga ƙasar nan tamu. Akan haka mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya yi unhwani da wannan dama domin girgiza ma dukkan ɗaukacin jami'an tsaron mu damtse da su kuma mambobi gabaki ɗaya na majalisar jiha mai kula da sha'anin tsaro, saboda ɗanbin ƙoƙarin da suke dare da rana don kula da lafiyar jama'a da kare al'umma da kuma dukiyoyin al'umma gabaki ɗaya, ba nan jihar Damagaram ba, a faɗin ƙasa ma gabaki ɗaya. Gwamnan jiha ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara jayo hankalin jama'a sosai da sosai don su kawo tasu gudunmawa kusan jami'an tsaro don inganta wannan sha'anin tsaro da kuma kwanciyar hankali. Magana ce wanda ya bayyana tana shaƙi ƙwarai a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu da ke kokowa domin samun sabon lumhashi da cikakken 'yanci a ƙasar nan tamu, souveraineté ko kuma refondation a sahun gaba. Mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, da kuma firaminista, ministan kuɗi da sha'anin tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine. Allah sa an gane, amin summa amin.
Daga nasu waje, gidauniyar FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma wanda suka riga suka aminta suka ba da yardar su kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdulrahman Tchiani, da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya bayar tashi gudunmuwa domin saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana ka wadata mu daga cikin halin kakanikai a koda yaushe. A yau inan shugabar gidauniyar Madam Bara ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin mazauna birnin Yamai. Bayan sun bayar tasu gudunmuwa, sun yi wa manema labarai ƙarin bayani kan dalilin da yasa suka kawo tasu gudunmuwa. Ga abin da suke cewa.
Yau Allah ya kama wanga muhawara da muka zo nan a ofishin Fonds de Solidarité don mu kawo gudunmuwan abonnés ɗin mu mutanen Moov. Abonnés mu sun yi participer kamar kowa. Donc dala bibiyun da muke hidda musu bisa forfait appel de voix shine muka tattara na watan avril da wuce, shine muka kawo ma Fonds de Solidarité, me ake ce mishi, kuɗin. Don kamar da kowa ya sani, kamar da mutane da suka sani, duk sati muna yin raskwana abun mu aika mu Fonds de Solidarité, mu ce ga abin da muka ɗauka, ga abin da muka abu nan mu suka ba da bisa collecte ɗin da ake yi ko bisa ga fonds. Donc muna musu matuƙar godiya, godiya, kuma muna fatan ku nan gaba fonds ɗin participation ɗinsu za ta zama plus, za ta zama ta wuce wadda suke yi, wadda suka saba.
Takarda ne na ƙungiyar injiniyar da masu neman ma'adinai cikin ƙasa na Nijar. Don mun zo mu da suna wannan ƙungiya mu ba da godiyar mu, mu ba da contribution kinmu kan FSSP, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Donc mun ga wannan fonds kin abin da yake gaskiya, alhamdulillah, yana aiki inda ya kuɗin da yake samu yana sa shi inda ya kamata. Donc mu ya kamata mu ma mu ma'aikatan wanga fanni mu kawo ƙoƙarin mu, ba diya ba ne, amma muna tsammani za mu ƙara. Wannan contribution kin ita ce ta jika 355. Muna godiya kuma muna tsammani muna nan muna da lissahi yadda ƙungiyar nan tamu za ta, tunda tana da masana cikin fanni-fanni da yawa na tono ma'adanan ƙasa ta Nijar. Tunda gwamnatin nan kun san tunda muka ce muna son souveraineté, muna son 'yancin kanmu, dole sai mun duba abin da yake cikin ƙasa, tunda shi kaɗai ne zai hudda mu. Don insha Allah muna duba yadda za mu yi mu huddo wani abu da za mu ƙara wa Nijar da kuma FSP ke wannan FSSP ƙoƙari don su ƙara bunƙasa aikinsu kuma Nijar ta ƙara cin.
Idan mun je a jihar Dosso, musamman ma a gundumar Gaya, inda shugaban gundumar Gaya cewa da préfet, Kwamandan Musa Sale, ya jagoranci bayyana wasu wato ƙwaya cewa da wiwi da aka kama daga hannun wani da wato wannan ƙwayar za ta kai sefa miliyan 7. Wannan ƙwayar da an kama ta ne musamman ma jami'an tsaro ɓangaren jandarma. Akan haka ne abokan aikin mu suka halarci wannan wato taro na bayyana wannan ƙwayar zuwa ga manema labarai. Ga wannan rahoto.
Jami'an tsaro da suke cikin gunduma ta Gaya, musamman ɓangare na jandarmomi wanda suke lalle faɗi ka tashi, musamman da kuma fakewa bisa kan ruwa, su ne a wani yawon da suke yi wajen garin Barkaize sun gano wani kwale-kwale inda a cikin shi akwai wani buhu wanda aka ɓoye. To ashe cikin buhun nan akwai taba wiwi mai nauyin kilo 60, inda da aka kwatanta kuɗin sun kai kimanin miliyan 7 da jika 200 na faransefa. To lokacin da suka nemi mai wannan buhu, a nan herifta na kare, inda ya dafka da gudu, har yanzu ba san inda yake ba. To su jandarmomin daga nan suka kama wato wannan taba ta wiwi inda suka taho da ita. To bikin da aka yi a jiya ya samu halartar shugaban gunduma, Kwamandan Musa Sale na Gaya, da mai martaba Sarkin Gaya Roman Musa Gani, da magatakara na prefecture da ke nan Gaya, da kuma jami'an tsaro wanda su ma suka halarci bikin da aka yi. A nan dai take yanke an samu jawabai daban-daban. Daga nashi gefe, adjudant-chef na gendarmerie Nuhu Bangare ya isar da safifiyar godiya, inda kuma ya kwatanta dalla-dalla da yadda suka kama wato wannan taba ta wiwi da kuma irin jan ƙoƙari wanda jami'an tsaro suke yi a nan lokaci, musamman a nan yanki na Gaya. A lokacin da ke nashi jawabi, shugaban gundumar Gaya, Kwamandan Musa Sale, ya isar da gaisuwa ta ban girma na magabata na ƙasar Nijar gabaki ɗaya da mambobin gwamnati. Sannan kuma ya ce bar dare bar rana su ci gaba da irin limka ƙoƙari da suke nan suna yi, saboda wannan shi ke nuna lalle suna faɗi ka tashi ganin cewa an kare al'umma da dukiyoyinsu. Wannan biki dai lalle azimin ya samu halartar magabata na fannin tsaro da ke nan cikin department ta Gaya gabaki ɗaya. To Allah ƙara taimakawa, amin summa amin.
Daga nasu waje, ƙungiyar Tanta wato raya karkara cewa da Plateforme Paysanne sun gudanar da wani zaman taro na manema labarai domin kawo karin haske kan wato makon da aka ware zuwa ga manoma. Abokan aikin mu sun halarci wannan zaman taron, ga abin da suka jiyo muna.
Na ce wannan zaman taron da mun kai zaman taro ne na tsarin sallah wadda muke ce ma babban taro wannan da muke ce ma na Journée du Paysan. Journée du Paysan nan da za a tsara ga shekara shine na biyar, tunda akwai guda huɗu waɗanda aka yi a Dosso, Margube ne, a Maraɗi da kuma saura nan Yamai. Wannan babban taro zai ganin za a yi shi ne shekarar bana a Yamai. Kuma kamar yadda muka samu umarni ga mai girma minista mai kula da lahiyar dabbobi da bunƙasar da kiyo da kuma noma, ina ganin cewa thème inda aka ɗauka shekarar bana thème ne wanda ya yi daidai da harka noma, tunda ana zancen refondation na sécurité alimentaire, kenan thème ne na noma da kiyo. Shi yasa yau muka zo muka halarci wannan taro matsayinmu na magabata da wannan ƙasa. Abinda muke kira da mutane, mun zo mun saurari kowa. Muna da société civile da suka zo, muna da ministère de l'Intérieur da suka zo, muna da plateforme, muna da kuma tsohin ministrori da tsohin magatakarda na gidan gona da suka halarci wannan babban taro. Sannan kuma muna da ƙungiyoyi na société civile na menene ake ma Plateforme Paysanne, haraka shinkawa, haraka hatsi, tu abin da ya shahi Plateforme Paysanne suna nan. Mun tattauna, kowa ya ba da tashi husawa bisa kan yanda shekarar bana wannan taro zai zo zai zama kasancewa taron a zo a gani. Taron a zo a gani kuma mun zo mun samu umarni daga magabata. Magabata su ne minista da kuma gwamnan jiha wanda zai amshi wannan baƙin da za su zauwa daga wajen commune 255 na ƙasarmu. Shine gwamna ya ba mu saƙon cewa bai ƙara ɗaukar taro wanda zai zo ya kwashi kumya a cikin ƙasar shi, ko in ce a cikin jihar shi. Kenan waɗanda za su tsara wannan taro mun ba su umarni da su tsaya su yi tsari, tsari na gaskiya, tsari na tsakani da Allah, tunda taron nan muna zaton cewa ko muna kyakkyawan zaton za a samu halartar magabata. Su ne ministrori, su ne shugaban gwamnati ko in ce prime minister, minista mai kula da asusun ƙasa. Sannan kuma a gaba ɗai muna tsammanin halartar Shugaban ƙasa mai girma Janar Abdurrahman Tchiani na ƙasar nan, idan Allah ya sa ya zo, muna fatan wannan zaman taron da mun kai, kamar kunna da muka ja ma mutane su tsaya, su tace, su tankaɗe, su rairaye, don saboda mu ba magabata hanyoyi wanda za a bi a hiddo duka wannan tattaunawa da mun kai. Tattaunawa bisa mi? Mun tattauna bisa duk abin da ya shafi politique publique, kamar tsari wanda ya kamata a bi na neman incinmu bisa kan abinci, bisa kan dabbobi, duka abin da ya shafi abinci na ƙasa. Sannan mun tattauna na biyu bisa kan tsarin gestion foncière rurale, yanda ƙasar ga ake riƙe da haƙaƙe da hilaye. Wannan shi ma mun sha hankalin mutane bisa mu hiddo ma magabata da husawa ta gaskiya ta kirki bisa yanda za su fuskantar wannan matsaloli. Sannan na uku, mun yi zancen financement du secteur agricole, kamar yanda ake ba da kuɗi. Mahi yawancin mutane, kamar yadda muka ce ma paysan, ni na ce ba za a ce musu paysan ba, mai a ce population à la base, mutane na karkara ba su san dokoki da yawa da an kai ta yi batun can da. An gwamnati yana zuba makudan kuɗi a cikin asusun bankuna na cewa akwai kuɗaɗe wanda ake ba mutane bashi, amma mahi yawanci mutanenmu na ƙasa, ko in ce manoma, ba su san da su ba, ba su san yadda ake yi ba, ba su san yadda ya kamata a amshi kuɗin nan ba. Kenan ya kamata a ce irin wannan gagarumin zaman a hiddo ma magabata da hanyoyi da hujjoji wanda za su ciwo kan matsaloli, yadda ya kasance abun nan da suka ba da ya kai ga magabata yadda ake so. Sannan na huɗu, ko in ce na ƙarshe, ya kamata mu hiddo da husawa ta mécanisation agricole. Ba yau ne muke muna noma ba da hauya da kwasha. Har ya kai yanzu yara matasa da an ce lokacin noma ya yi, sai ka ga furut kowa yana yin shi kashe, yana yin Abuja, ko kuma wani sai ka ji ya ce shi hako za shi tahiya wurin kiyo. Duk wannan ba don wani abu na ba, don wahalar noma ne. Matasa yau ba irin matasan da ne ba. Da in mutum yana iya ini duke da kalme yana gina ƙasa, yau matashin zamani in ka bashi kalme ya ini, gobe bai iya tashi. Shi ya sa mahi yawanci kuka ganin wannan exode, wata ran an yi Libi, wata ran yi Algeria. Amma ya kamata mu hito magabata da hujjoji kamanni yanda ya kamata a samu hanya wadda za a mécaniser agriculture, ko da 'yan ƙananan motoculteur ne, mu dai zo da proposition concrète, ko in ce husawa mai kyau wadda magabata za su, menene ake ce ma, apprécier, za su yabawa. Sannan a ƙarshe, kun ga tsarin da tahiyar da ake ciki a cikin ƙasar nan, ko ina ka lalaba ana zancen insécurité, wane ne. Lokacin da duka mata su suke ƙoƙarin su muna abinci mu ci, su nemi incinsu na su zo su kama tattalin arzikin ƙasar ga, sai ga matasa su suna can cikin daji muna kashin kanmu. Jama'a, ba mu taɓa ganin wanda an ka kashe ba a ce baƙo ne, mu ne tsakaninmu da kanmu. To wai menene ya kamata a ce mu tsaya mu kama magabata hanyoyi da hujjoji na ƙwarai don saboda haɗin kai, a samu haɗin kai, a samu kwanciyar hankali cikin ƙasar nan. Muddin babu kwanciyar hankali, noma ba zai yi ba. Muddin babu kwanciyar hankali, kiyo ba zai yi ba. Muddin waɗanga biyu ba su samu ba, ba za a samu inci ba na abinci. Muddin akwai insécurité, ba za mu samu incin kanmu ba, tunda baka samu hita ba, balle kana cikin incin kanka. Yau dan ana ce ma wani bawa yalla dan yana liƙe ne, bai da incin ya hita sai inda ya ga dama. To in ya zan akwai wani ɗan mutum wai tsaya ya ce nan wurin baka iya zuwa, can bakku iya zuwa, kenan babu inci. Jama'a, nan ma ya kamata wannan zaman taron da za mu yi, ko in ce Journée des Paysans, a ba mutane magana, a hito da husawa.
A jihar Damagaram, inda daga nashi waje mashawarcin na shugaban kasa cewa da Muhammad Sule, wanda aka fi sani da Dan Feti, na ci gaba da gudanar da rangadinsa da yake yi na gangamin wayar da kan al'umma kan manufofi na alkhairi na shugaban kasa, tare da yin kira zuwa ga dukkan al'umma da su ba da haɗin kai domin gudanar da aikin yafiya da haɗin kan al'umma domin samar da zaman lahiya da tsaro mai kyau a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Dan Feti ya da zangon shi ne a garin Muduk, kuma abokiyar aikin mu Maryamu Nuhu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamar yadda ya saba, Alhaji Muhammad Sule da ake ce ma Dan Feti Tare da jagororin hukumomi na jiha, a sahun gaba mataimakin magatakarda na fada gwamnan jihar Damagaram, wato Murtala Ibrahim, magabata na bariki da na gargajiya, jama'a maza da mata masu ɗimbin yawan gaske sun huto dafifi, musamman ma a babban masallaci na garin Muduk, don roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sabko ma ƙasar mu sabon arziki, zaman lahiya da kwanciyar hankali, da kuma yadda shugaban ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, ya yi maganar yahiya ga dukkanin al'umma musulmi.
Shugaban ƙasa mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya ce a isar da saƙon godiya da gaisuwa zuwa gare ku, babba da yaro, malamai da masu unguwoyi gabaki ɗaya na garin nan. Allah muku albarka. Ya ce a isar da godiya bisa kan addu'o'i da kuke yi tun daga farin tahiyar wannan har ya zuwa yanzu, ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, kuma iya da labari, kuma ya sani. Na taso in zo wannan gari namu mai albarka, garin Muduk, saboda gari ne wanda ke da tarihi, kuma gari ne wanda inda aka ce harkar malumci ne, to gaskiya sai dai a ce an gode ma Allah. Kuma gari ne wanda duk wanda ya sani tarbiyya, babba da yaro, akwai ladabi ciki, akwai biyayya. Jama'a sun tsaye da ayyukansu, sun zo sun tsaya saboda a ma ƙasa addu'a, a yi ma shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani addu'a. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya saka muku da alheri.
Daga nashi waje, wakiltaccen hukuma na shiya ta huɗu, a lokacin da ya ɗauki magana, godiya ya da jinjina ga Alhaji Muhammad Sule da ake ce ma Ɗan Feti da wannan husa'a, musamman ma ta yi ma ƙasa addu'a na neman zaman lahiya da kuma kare jami'an tsaronmu. Daga nashi waje, mataimakin magatakarda na fada gwamnan jihar Damagaram, Murtala Ibrahim, godiya ya da sunan gwamnan jihar Damagaram.
Cikin wannan babban taro, taro mai albarka, wanda yake taro na bauta Allah, na addu'a da karatun Kur'ani domin ƙasarmu ta zamna lafiya, domin ƙasarmu ta ci gaba, mu samu lafiya da wadata. Ina isar da gaisuwa da jinjinawa ta gwamnan jiha, bai samu damar zuwa ba. Yana ba ku gaisuwa sosai, yana jinjina muku sosai. Gaisuwa da godiya da duka saƙonni na shugaban ƙasa. Abin da aka cikin ƙasa yana gani. Don haka cewa yana gaishe ku, yana godiya.
A ƙarshe mu bayyana muku da cewa an yi addu'o'i ga ƙasarmu da kuma magabatanmu na Allah ya kawo sabon arziki da ci gaba mai ɗorewa.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Laraba, sai kuma gobe Alhamis da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da wasu sabbin labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki wayanda suka dafa muka gabatar muku da wannan shirin, musamman ma Sumaila Sise da ke kan gida gamshi ne sada ni da ku, Ibrahim Ibe ya haɗa hotunan, ni kuma na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nike fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.